Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Rijau TV.
Ginshiƙin dukkan musulunci gaba ɗaya. Amma ita muka ɗauka da wasa, ba mu kula da yadda muke sallah. Za ka suke mutum mai girma ne, ba ma mai girma ba, mai ilimi, amma ka dawo da shi batun ya ake tsarki, ya batun arola, ya batun sallah, sai ka suke duk littafin da ya tara ba zai kawo na abubuwa ɗin ba. To ba kuma asarar da ta wuce wanda yake har yanzu a matsayinka na mai sallah baka san adabul qalawal haja nan guda 17 ba, baka san farilan arwala ba, baka san sunoninsu ba, baka san mustahabansu ba, baka san mubdilatu salatu baka sani ba, baka san shuruɗul mutaba'ati li imami ba, sharuɗan da zaka bi liman wanda suka cika, akwai kuma shuruɗul mamu, akwai kuma sharuɗa na wajibcin sallah din. To ya zaka bar ita? Wayan duka mun ɗan yi bayani a baya. Abin sa kullum muke maimaita su ganin har yanzu mutane ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Misali Fatiha kadai, malamai da dama sun yi khilafa kanta da dama, kamar Abu Hanifa yana cewa in kana ba liman shi a wurin shi dole sai ka karanta ta, amma a sirrance sawa'un yana sallah azhar ne al'asar ko magariba ko isha'i ko asubahi, shi a wurin shi ma ba karanta Fatiha nan ba, a wurin Abu Hanifa ba ta yi ba. Imam Malik ya ce a ana karanta Fatiha inda liman yake sirantawa azhar la'asar, amma magariba jin da kai ma Fatihar, tunda ya karanta Fatiha kaji jin da kai ta isa maka baki ɗaya. Shafi yake cewa a shi yana ga inda mutum ya bi liman sallah, ko inda ake bayyanarwa ko inda ake ɓoyewa, ya shiru ta kafi qira'atul imam, karatu liman kawai ya isa mai. Ahmad bin Hanbali yake cewa a'a, ba ta isa mashi ba, dole ne duk da ke karatu ya karanta ta, in bai karanta ta ba ya bi liman sallah bai da sallah. Dan ko annabi na cewa la salata liman la fatiha ta lahu, babu sallah ga wanda bai iya karatun Fatiha ba, domin farali ne. Idan ku aka ce eh liman ya ɗauke maka wannan farali, to idan ka yi da ruku'i kenan ya ɗauke ma, in ka yi da sujada ya ɗauke ma, in ka yi da zama ya ɗauke ma, in ka yi da kabbaran harama ya ɗauke ma, in ka yi da niyya ya ɗauke ma, in ka yi da ɗumani da dantsuwa ya ɗauke ma, tunda wannan farali ne. Saboda haka na shi ya doga da hadisin manzala cewa idan kana so ka tsere daga haɗarin sallah, idan ka zo kana liman ka tabbatar da ka karanta Fatiha a sirrance. Wa mimma tayassara min alquran, da abin da ya so gare ka na alqur'ani, sai dai sanda kake karatun nan to dole idan liman fa ruku'i ka bishi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inma ju'ila al-imamu liyuttaba.
An sanya liman ne don a bi shi, a yi koyi da shi. A nan ana son idan liman sai ya yi niyya fa, ka yi niyan sallah. To ni har yanzu na rasa masallacin nan, mun yi bayanin wannan har mun gaji. Wallahi abin da ya sake aka ce liman ya shiru kenan, sanda ainihin ladan ya gama qad qamati salat, qad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. To idan liman ya riga niyya ya kabbara, sai aka ce ya shiru, kai ya fara Fatiha tukuna. Ma'ana har lokacin da ku kuka ɗan daidaita kuma kowa ya niyya, domin in niyya ka ta riga niyyar liman baka da sallah, in wurin sallamewa ka riga liman sallamewa baka da sallah. Tuni ina mamaki yadda za a ce liman ya ce Allahu akbar, kai ka ce Allahu akbar, yaushe ka tsaya kai niyya kenan? Kaga ka riga limamin ka niyya kenan, ka riga shi niyya. Mafi yawanci masallacin ga aka ake sallah. Inma ju'ila al-imamu liyuttaba, don a bi shi. Fa iza kabara sharadi fa kabbiru, ku kabbara. Fa iza qala ghayru al-maghdubi alaihim wala ad-dallin faqulu amin, ku ce amin. Fa iza raka'a farkau, in yi ruku'i, abun da ake so kana kallon liman sai ka tabbatar da ya yi ruku'i sosai, ya kai hannayen shi kan gwiwoyin shi, sannan kai ruku'i. In ka riga shi ka samu matsala, ka samu matsala. Sai ya miƙe, sai ka tabbatar da ya miƙe. Akwai wasu limamai na gani suna ba da sallah su ko da sun ce Allahu akbar su kahin a ruku'i sun dago, kamin a dago sun kai ƙasa, kamin a dago an kai kuskura ka dan matse ka sun dago daga sujada. A an so limanin ya ji aƙalla ya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi aƙalla bakwai ko 10, yadda mamu zai samu shi kwai uku. Subhana rabbiyal ala wa bihamdihi, yadda mamu zai samu ya uku, liman ya biyar ko bakwai ko 10, yadda mamu zai samu kila ma ya biyar, in yayi bakwai ne ya samu ya biyar, in yayi 10 ne mamu ya samu ya bakwai, saboda ya samu layin tasbihi. Idan ya je ya sujada, an so liman ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kamar 10, yadda mamu zai samu ya biyar, ko kuma liman ya kamar guda bakwai, yadda mamu zai samu ya biyar, ko liman ya biyar yadda zai samu ya uku. To wasu ma suka ce liman ya uku yadda mamu za mu yi ɗaya. Wayannan duk ba ruwanmu, bai dame mu ba, ba dai yaro la muka yi ba yanzu. In muka zo wurin sallah haka za mu bi ta. Fa iza qala rabbana walakal hamdu, fa iza qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana walakal hamdu. Nan ma an yi gaddama, malamai da dama su yi magana, sun ce tun da fa sami Allahu liman hamida suna ne, to sai dai ma mu haɗa su gaba ɗaya. Ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Wasu malamai suka ce a'a, in dai liman ya ce sami Allahu liman hamida, to kuka ce rabbana wa lakal hamdu ya ɗauke muku. Abin da nake so mu gane, ladan ka faɗa fa, in ka faɗa ba liman za a rubuta ma ladan ba, kai za a rubuta ma ladan. In ka bari wa kai masara kanka. Ka haɗa a wani ƙaunin ka haɗa su ya fi kyau. Sami Allahu liman rabbana wala, domin mi Wa man taraka sami Allahu liman hamidahu marrataini sujada qabla salami ta kama shi. To kai ka bar huɗu gaba ɗaya. Wani ba rabbana wa lakal hamdu, ba sami Allahu liman hamidahu, haka yake bin liman kurun dungune. Wani ya shekaru har shekaru mai a duniya bai da sallah, ba rabbana wa lakal hamdu, ba sami Allahu liman hamidahu. Wani hannun shi kawai ma zai daga kawai ya wuce wani shi. Ina na sallah ne haka ya daga shi kenan ya wuce a gaba, ko taware ko da waraye. To wai na uwa fa sai mun sake dawowa mun daure jama'a kamin Allah ya kira mu. Ku daure a yi haƙuri, a ɗauki littafi a riƙa zuwa ana karatu, ana zuwa kuma inda ake wa'azi ana saurare. Da wani karatun ma za ka kai shi ba za ka wurin shi ba har abada, sai dai ka je wurin da ake karantawa sannan ka ji. Sannan idan mutum ya riga liman dagowa daga rukuyi ko daga sujada, annabi na cewa ana Abi Zari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ama ya hasha ma ya hasha, ama ya hasha ma ya hasha an yubaddala suratuhu suratul himar. Qila man ya Rasulullah? Annabi ce bai jin tsoro, ashe bai jin tsoro, ashe bai jin tsoro. Aka ce wane ne ya Rasulullah? Ce mutum bai gudun ya mutu a sa shi kabari, ana ruhe shi an sa katako ko kwano ko ainihin tukunya ko itace, za a mai da shi jaki cikin kabarin shi. Da za a yi hawa guda aka je ka wuri aka fi jaki ne. Aka ce manzala me ke ga haka? Ya ce mutumin da ke dago kan shi ka hali mai dago, ya rukuyi kamin limai rukuyi, ya dago kan ya dago, ya sujada kan limai sujada ya dago. Wallahi in sallah ka je ka duba cikin Turmizi ko ka duba cikin ainihin Tuhfatul Ahwazi li Sharh Tirmizi juzi na 9. To me a wani mutum ya mutu kuma lahira amma shi jaki dabba zai ta cikin lahira. Kaga dole ka tsaya ka riƙa biliman a hankali, tuna ce ka koyi da shi ne. Da ya zauna ka zauna, idan ya sallame ka sallame, kar ka riga ya sallamewa. Wai na abubuwa gaba ɗayansu dole ne sai ka bi su ne za ka samu sallaka kyakkyawa. Mu barbari muna riƙe liman ainihin sujada da dagowa da ruku'i da zama, musamman waɗansu da dama za ka ji su wai na akwai asara har da yarin juma'a za ka yi maki da mutum ya kai wala ibadullahi salihin sai ce assalamu alaikum, ka yi liman ya ce, sannan liman ya ce sai kuma sannan ya ce assalamu alaikum. Da dama suna nan na ƙauye da na gari suna haka. Da ya kai wa ala ibadullahi salihina sai shaidan yana mai salami aka gama sai ce assalamu alaikum. Ta hillin mamaci ya ci sannan kuma saka ce assalamu, kaga ya sallama bito wanga ta farko ka riga ka yi sallah ka rubuta liman. Shi yasa aka ce ga wurin tafiyar kai doguwa. Wala ibadallahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir wa ashhadu anna alladhi ja'a bihi Muhammadun haqqun wa anna sirata haqqun wa anna sa'ata atiyatun la rayba fihi inna Allaha yab'athu man fil qubur. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna min sakaratil maut, Allahumma ajirna minan nar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sannan ka sallame. To, don wani kake in ka zo tafiya, shi kana wani abu ko ba ka yi? Jiran ka kawai ke liman ya ce assalamu ka sallame. A ba muke ji jama'a, inda za a je a tura mu kaɗai. Ga duhun jahilci, ga duhun kuma kabari. Ka samu biyu kenan. Ba ka da ra'ayi duniya illa ka tashi ka karatu. Shine kawai abin da ya dace ka yi haƙuri, ka daure, ka ɗebe ma kanka duhun jahilci. Kuma ya kamata ne duk unguwa a san wani malami yana karantar da yara. San unguwa su haɗu kai, su ɗau malami guda wanda za su tara yaran su, dan kai ka mace, yaran ka Allah ya tara su karatu. Tabarrukin su annabi na cewa ba zan ma mutum azaba ba idan yana cikin ƙasa, ga ɗan shi saman ƙasa yana bismillahir rahmanir rahim. Allah ya alƙawari haka. To in ka mutu mutu su kai ba kai karatun ba, nan ka bai karatun ba, me aka yi? Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum. Allah yana daga darajar ku wanda suka yi imani daga cikin ku. Ya daga daraja, ya baka daraja, kila ce ma sarki, ko a ce maka ainihin shugaban 'yan sanda, ko a ce maka shugaban hukuma, ko a ce shugaba na wata unguwa, ko a ce kai liman ne. Duk daraja ce na falan Allah. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, sai Allah ya ce wallazina utul ilma daraja. Amma wannan ba su ilimi sun yi daraja fa. Duk tsololon daraja, komai rawanin ka malami ya ka daraja wurin Allah. Ko kai ne shugaban ƙasa, dole sai ka duka malami. In ka duka mai ka samu daraja, in ya duka maka ya kaskanta wurin Allah. Wallazina utul ilma daraja. Innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama'u. Lalle masu jin tsoron Allah daga cikin bayin Allah da yayi ceto da kai malamai sun nan dara. In ga malamai tsoron Allah, dama malamin sunan malantaka aka rataya masa, ko ya rataya maka sunan malantaka bai san komai ba, amma muddin ya karanta littafi da sauransu gaba ɗaya, in dai ba shi ya kuma ɓangaren ilimin shaidan ba ne, zai samu rahama ta Ubangiji. Saboda haka yan uwa musulmi, musamman za mu yi da Allah, mu daure, kar kamar na matsa muku, kullum na matsa batun sallah, ko ga kamar na rena ku ne, a ba na san akwai masu karatu ku da yawa. Ina yi ne don wanda ya sani tuna mai, wanda kuma bai sani ba in ainihin ta da shi kwana, kai ya zauna ya ta zuwa masallaci yana aikin banza. Shali nan jiya mun yi magana, kuna ganin taron gidan sarki na game da ɓarayi da suka yawa cikin gari, kuma duka yaran gari ne. Babu ɗan wani ƙauye daban, ni wallahi ba san su ba. Ba san su ba sai da na ji daga wani SS daga Minna yake cewa ai duk sun san su. Abin da ya sa in ba ba dama a kama mutum ba a kama shi. Amma ran da suka zo ɗiban su gaba ɗaya, wanda duk muka wuce da shi daga nan garin, to bai dawowa. An san su. Hannan masallaci ne masani bayan ban sake wani sirri a masallaci da su bayan. Nikan ba da sirrance sirrance a nan a masallaci. Ashe a ƙona muke nan muna sallah da shi, ashe babban ɓarawo ne. Duk da asuba da shi muke sallah wallahi. Wallahi. Ashe babban ɓarawo ne. Kaga ina ta ba da sirrance sirrance cewa ai kaza tsari ne, ai kaga shi kila ma ya ɗauka. Kaga na ƙara ma ƙari mai ƙarfi ƙarfi kenan.
Yasa yanzu ko zan ba da sirri zan haɗi in ce aya kaza tana da magani, amma sai an zo wurina. Haka zan koma da su bayan ina bayyana da abin ya bani tsoro wallahi. Shi na nan, shi ba ma shi ke ɗauka ba, yaran zai buga ma daga nan masallaci. Duk mashin da ka ɗauka masallaci da sani shi, duk mashin da ka ɗauka masallacin da sani shi. Wallahi ban sani ma daga mai nake ji magana ka. Sannan jami'anmu na tsaro fara kaya, ban da 'yan sanda, ban da sojoji, muna da 'yan agaji fitiyano, muna da 'yan agajin Nasarar Islami, muna da Hisba, muna da 'yan banga. To duka fa ƙungiyoyin nan fa wasu na da kirki, wasu ba su da kirki. Ba zan bai muku ba. Daga cikin shugabannin ƙungiyoyin akwai wata ƙungiyar daga cikinsu shugaban ma ashe shi ma Alu Rabi ne, Alu na Alhaji Mika ne. To kan ku ji na ce Aliyu yana bin dare wurin tahiya na ka buge maka ahun nan wani gida da ya tsallaka. To ina ruwa na sani dai yadda ya shiga buge shi. Shi na ta hama da kawai yanzu bai riƙe ba. To shi na shi ne shugaban su, amma kuma wallahi har da an shi na ci an shi barayi. Kuma san za a tata garin nan sai ya hana masu ita su yi ainihin ita, ya hana kowa fita. Ran da za a yi ya sani ba sani ba, ya sani. Ka dubi yaron Allah ya ɗauko shi aka daga awala aka ɗauko shi sojan 10 suna tayari, suna zagi, suna zagi har gareji. Jin da gareji ke da masu gadi da komai da komai, ba wanda ya motsa har aka buɗe shagon, aka ɗauki kaya, aka ɗauki mashin, aka ɗauki kuma kuɗi. Wani ya matsa fitila suka cewa ya ce ubanka ne, mu ɓarayi ne. Kuma shi mutumin ya kasa ce komai. A ba jama'a ya kuma ruga rugu dole ba su. Sabu ne sa ba a buƙata. Annabi bai yadda a kashe ɓarawo ba, sai da yanke mai shanu. In ba ranka ba, in aka yi ma sata, mu don muna gudun lahira mu ne, tun da zunubi ya mana yawa. Wallahi da muka ce ka ɗebo itacen bagaruwa da ainihin busasshe ka kawo ka samu tankwan guda 1000, inda ya ma sata, to a je wurin nan akwai abin za karanta. Kowane ainihin tankwa guda za a tiwa mai abin sai a ji a ci wannan itacen magaruwan da aka kunna mota. Ana gamawa ko su nawa ne, ko su nawa ne za ka je za su ga mutuwa ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya wallahi. To man kai kuma ka ɗauka duk su ne suka ɗauka an maimma. To ga an yi baya ba zani tun ce aka an kama su yanke hannu kawai. Kashe mutum bai dace ba. In ba da haka ba ne ai da faɗa zai sata ba wallahi. Akwai wanda zaka sa gidanka ba ta ba su shiga, za su yi shiga har ɗauka abun za su yi shi ko, amma dai yana gidanka shi Usman ne ba da shi. In dai yana gidanka ba a shiga. In ku har sun kai ƙarfin sun kai shiga cikin gidan, to insha Allah alkarim duk abin suka ɗauka ba su wata 6, duk wanda ke abin kayan wata 6 ya bar duniya. Inda ya ci shi sai dai ya ji ya ture shi, amma wallahi kayan wata 6 ya bar duniya wallahi. Akwai wani lokacin muna makaranta ya sa yana bin gidan shi, da ke ba ɗaya ke sawa ba, wani ɓarawo ya yi shiga gidan shi kasa, ya je Maiduguri ya sa magani, aka ce mashi bari da rana za ka ji 12 rana, duk kwa zo da bai gani wani bai gani yana nan. Kana iya sa kana kuma karantawa, in karanta shi wajen wata 3, inda duka karanta ka yarka biyu sai ka karanta ɗaya nan ƙwarani na wasu da ƙwarance, ka karanta ta nan, ka karanta ta nan, ka karanta ta nan, karanta ta sama, karanta ƙasa, sai bayan wata 3 ko gidanka ma ba za a gani ba, ko gidan ina ka zo da kanka, ko barawa zo da bai gani gidanka. Ya ce ne maganin sai ya shiga gidan, aka ce bari da rana za ka shiga. Ya samu da rana ya boce, akwai itacen durumi na nan ce ɗaya gidan mai duhu kai can sama. Da rana ya zo shiga gidan ba wanda ya gan shi a yi sama.
Ciwon asiri ya sama ya zauna ya cika ka sauko sai da rayi ba mai gida ya hito, yaro gida ya shiga ciki, to ko ina ga dama zaka buɗe. Yana sama ka ji ƙarin halin ɓarawo. Nan gindin mata ke daka suka yi daka suka baka gudun koyi tsari same ka alo na rabi. In ya zo maka ya ga an samu matsala ko kashi ba. A to ya shiga. Sai alo ya haye sama ya zauna har dare ya yi, da dare sai ya sauko ya shiga ɗakunan ya yayo abin da zai yayo da 'yan kuɗaɗe da komai, ya saka babban bargo ya naɗe, ya ko ɗauko kika kika ya hita ƙofar gida, ya tsallaka kwalbati sai ya kasa. In ya tsallaka sai ya dawo inda yake, in ya tsallaka sai ya dawo inda yake, in ya tsallaka har asubahin ta yi. An mai gida ya tashi ga gida buɗe, sai gan shi na ce alu ne. Ya wuce wani ya je ya sallan shi ya gama sallan ya dace. To ayin ka san wata baka san wata ba. In ka samu shiga kuma abin gidan na bai zuwa ko nan ba iya zuwa shi ko ina, mayar sannan ka wuce. Ya je ajiye sannan da aka danka ma 'yan sanda shi. Akwai asiri da dama ana yi wani bai iyawa. To irin wannan shi ya kamata mu yi musu addu'a ne. Ni farawa addu'a nake mishi Allah ya shirya shi. Ni ba ni mishi addu'a ko ya lalace, don baka sani ba haihuwa ne baka sami saka haihuwa ba, kai ma kana haihuwa irin shi. Shi da kai ta roƙo Allah, Allah ya shirya shi, Allah ya hore mishi abin da za yi ta sana'an shi basatan ya yi mishi alkhairi. Amma abin ya ɓaci ƙwarin gaske, wanda yake a ce shugaban da ake cewa kai ne ke gadi ko kai ke yawo cin gari kuma kai ne barawo, mafi yawancin shaguna da ake fashewa da su ake shiryawa a kwashe. A kowanne ma shi ya ba da shago, wannan bankin kasuwa ne, shi ya ba da hilin shagon, shi ya ba da komai, kuma da shi aka hada aka buɗe mu mutumin nan shago ka kwashe kayan su. Ya zo na ce zo maka ina wa alaraji da ƙadir ran yi makin shi 12,000, in ba ga kayan ba wani a bar wani juma'a a sake 24,000, in ba gani ba bar wani juma'a a yi 36,000. To mutumin nan ko ina ya kai kayan nan sai sun dawo, sai an gansu. Ba zai mutu an bai sake samun layan jikin shi, bai sake samun hankalin kai shi ba. Ko ƙetaren ruwa ke in an cika 36,000 nan ranar sai.